Masu kallon mu, masu sauraron mu, yau magama da celebrity jarumi wanda duniya ta sani take yayi, ubangidan Hannafi Rabilu Musa Ibro, wato ga Bandaro mai yi yau shi ake yi wa.
Gaskiya ne, jama'a masu kallon mu da sauran, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kwarai kuwa, yau me yi gashi za a yi masa.
To ina dan naka yake yau?
Eh, yau Hannafi ya je gida saboda sakamakon gama aiki da muka yi. Yanzu shine ya je kuma ya ɗan ga gida a gaisa da yan uwa da abokan arziki. Ka san yana makaranta, ba haka kawai yake a zaune ba ɗan nan.
Allah.
A ƙwarai ko, FCE yake.
Ka sa waɗannan naka albarka, ga su duniya ta wannan ɗin shi.
Gaskiya kuwa, na sa Hannafi Rabilu Musa Ibro albarka. Kuma gashi tana bibiyarsa, shi ma kuma ya san sha Allah in dai mai da hankali kuma ya bi manyansa, to Allah zai taimake shi, domin kowa ya bi za a bi shi. Mu ma mun bi ne, shi isa yanzu ake bin mu.
To yanzu misali, akwai wani fim da wani ban Allah ya kira ya ce yana so zai saka a fim ɗinsa, amma ya ce matsalar kayi girma da yawa ba. Ka ya so ya saka a fim ɗin, amma wai kayi girma.
To girma tsufa ne masa ko kuwa shekaru ko kuwa na jiki ne?
Wallahi haka ya ce, inda yana bibiyan mu a wannan shiri mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV, to zai tuna ya ce shi ya kira wannan aikin kuma ya ce kayi girma, zo ɗin wai ya maka girma.
To shikenan, Allah zai kawo da zai mana kankanta. Yauwa.
Shekarar ka nawa kana wannan masana'anta ta fim?
To ni dai akalla na shekara kusan 20 da wani abu ina yi.
Nasarar da ka samu?
Eh, an samu nasarori, domin a haka na gina gida, a haka na yi aure, a haka ina da ya, yanzu haka kuma na sa ta makaranta. Kaga kuwa, ya ai kaga an yi nasara.
Yanzu haka? A an yi nasara.
A ƙwarai.
To yanzu misali, wani ɗan fim ne duk 'yan fim ɗin nan kafu wanda baka taɓa haɗuwa da shi ba, ga ka gashi?
Kai, na lillahi, Sharo kan.
Na India?
Yawa. A wanda
Ka ce Shahrukh Khan na India ne baka taɓa gani ba.
Ko Salman Khan ba. Abun nan.
Amma da ka na?
Eh, ma'amar su ya kamata su ansa.
A'a wala wannan muke Interview ne.
Ana bidiyo.
Sai dai ka
Ga can a can. An kaji ana nan dingadan na kwas su sai su magana ya ci gaba haka. Kaga su ne ban taɓa zuwa Indiya ba. Amma in dai a Kano ne, Allah ya tuba, yanzu dai waye makwa irin kaga ko irin su Alinu kwanan nan muka gama wani fim ɗin sa Jirwaye, kaga ina ganin sa kenan. Da sauran ati ai kowa ana maganin sa, sai dai in ba a fita ba. In ba ka ga mutum ba a hoto, to za ka gan shi a hanya insha Allah. Za a ce ga wane can, sai dai kai uzurin ka ya hana ka kuma ka je, ko shi nasa uzurin ya hana ka je ku har ku gaisa ma.
Amma an ce COC ɗin DZ Hausa TV ya gani yake maka.
Shi wanne kenan?
Ahmad DZ.
Aha, ba akwai ma wanda ya fi saurin gani. To ai kullun yadda da safe a garin Allah na wayewa zan karya da abinci, haka ganin ka ko kiran ka na yi, komai bacin da kake, DZ Hausa TV ba te mun bacci, ni matafiya ba te mun bacci, yadda ni ma tasha ta Bandar Hausa TV ba ma bacci. To da haka ni Dizar baya mun wannan yawa wanda yake
An ce wani gaske ne an ce girman kai ne da Ahmad DZ.
A'a, ai ko ban san shi ba, ai kai cana ne ba kamun kai. Yawwa. Mutumin da kai ai ni ba anda ma ba na son tafiya da shi irin ka. Muna tafe za ka ji an tsaye da kai, kuna tsaye za a zo maka. Kowa wasa da dariya da komai kuke yi da shi, ba yaro ba babba ba haba. Wanda ya ma haka bai ma adalci ba.
To yanzu misali, a fina-finan ka da kai, wani fim ne kai ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Gaskiya
Ko ka kakare wajen faɗan magana, ko kuma aka haɗa ka da wani ya ma kwarjini ka kasa magana da shi?
Gaskiya ba kwarjini ya mun ba. A lokacin akwai wani fim Birnin Masoya. A Birnin Masoyan nan ni ne cross manager. A ce ka wancan, ɗauko wancan, yi kaza, sai ta kaza, sai kawai ina zaune an sa wajen mutum biyar sun kasa wani acting. Kawai sai Adamu Usha ya ce Bandari, na ce na amzo. Kawai ina zuwa sai aka ɗora ni. An aka yi na ɗaya, na biyu, na uku, kawai sai na ɗore.
Na farko kakarewa kai.
Yawa, kaga ai saboda kaga ga abubuwan can da nake ban san da ni ba.
To gashi yanzu mun zo muna hira da kai, mun zo gidan bulo ɗinka mun same ka. To yanzu me zaka ce da wannan hira da aka yi?
A aini ba abin da zan ce da DZ Hausa TV sai godiya, ba abin da zan ce da Matafiya Hausa TV sai godiya. Kun yi mun, kun kyautata mun, kuma na gode, na gode da har aka zo aka yi hira da ni. Ai dama an ce tuna baya shine ruwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To mun gode masu kallon mu, idan ya burge ku, ku yi mai comment da liking. Duk wanda ya burge To ya ce gaskiya hirar nan ya ji daɗin hirar nan sosai sosai.
Ko ya tafi tasha ta Bandar Hausa TV, Ni ma ya mun ko kuma ya mun like, ko kuma ya duba ya ga abubuwan da nake da shi Hannafin, da shi kansa Jibo, da Garba na daɗin kowar shi kansa, ni ma sai kun ga yadda ne hirar da su.
Bandar Hausa TV.
Ku dai bi ni a can ta tashar Bandar Hausa TV.
To, mun gode.
Na gode, ban na je na bada bulo ga nan.
Mun gode.